Dalilin wannan baƙin ciki shine kashe Imamu Hussein, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. So wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a ɗaki, mala'ika Jibril ya zo masa da wani ƙasa a dunƙulen hannu. Ya ce wannan shine ƙasan wajen da za a yanka jikanka Husaini, wannan jika da kake zaune da shi, sakamakon shaƙuwa da yake tsakanin Alhassan da Alhussein ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna sallah har yakan ɗauke su yana sa su a wuyansa. To wannan shaƙuwa ya sa mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa, wannan jariri, wannan yaro da yake zaune kusa da kai, wata rana za a danne shi a yanka shi a wani ƙasa, ga ma ƙasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fashe da kuka, ya shiga damuwa. To amma Allah ya riga da ya ƙaddara sai an kashe shi a wani waje da ake ce masa Karbala. Asalinsa karbun wa bala, bala'i da bala'i, bala'i da baƙin ciki. So sai aka haɗa shi ya zamo Karbala. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin lambunsa, abin da ya fara kawo wannan fitina. Yana cikin lambu a zaune, sai Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo ya yi sallama. Sai aka gaya wa manzo Allah cewa ga Abubakar yana sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a gaya masa ya shigo kuma a masa albishir da aljanna. So bayan ya tafi, bayan ya shigo, can sai ga Umar ya zo. Aka ce masa ga Umar yana sallama, ya ce a masa albishir ya shigo, a ce masa ya shigo, sannan kuma a masa albishir da aljanna. Bayan can an jima sai ga Usmanu. Aka ce Usmanu yana sallama, manzo Allah ya ce ku ce masa ya shigo, sannan ku masa albishir da aljanna sakamakon bala'in da zai same shi. So wannan bala'i shine babban abin da ya fara kawo fitina a cikin al'ummar musulmi. Manzo Allah ya ce Usmanu wani ƙofa ne, ran da aka karya wannan ƙofan, to shikenan zaman lafiya ya ƙare a cikin musulmai. Sayyidina Usmanu da ya shigo suka zauna akan wani dutse, ga manzon Allah, ga Abubakar, ga Umar, ga Usmanu, suna zaune akan ɗan wani dutse haka. Dutse sai ya fara girgizawa. Manzon Allah ya ce kai dutse nutsu, ba kowa ba ne akan ka face annabin Allah, sai Siddiqi shine Sayyidina Abubakar, sai shahidai guda biyu. Kaga wannan yake nuna cewa ashe Abu Umar da Usmanu su ma shahada da su kashe su da yi. So wannan abun ya faru ne bayan rasuwan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Bayan manzo Allah ya rasu, Abubakar ya zama khalifa. Bayan Abubakar ya rasu, aka naɗa Umar a matsayin khalifa. Bayan Umar ya rasu, aka naɗa Usmanu a matsayin khalifa. Usmanu ya yi khalifanci shekaru wajen 12, ana zaune lafiya, an samu aminci, an samu ci gaba, musulunci ya ɗaukaka. Sai wasu matasa daga ƙasar Yaman aka zugo su, suka zo da niyan kamar za su yi aikin haji. Da suka zo sai suka ɓage da zanga-zanga ma Sayyidina Usmanu, tunda nan Madina ita ce capital. Suka tada hankali, suka ɗaga hankali cewa lallai lallai Sayyidina Usmanu sai dai ya sauka. Suna zarginsa da abubuwa kamar haka, suna cewa yana fifita ‘'yan uwansa wajen raba makamai na gwamnati. Sannan suna zarginsa kamar yana da sanyi-sanyi, baya ɗaukan mataki akan wasu abubuwa da gaggawa, da wasu zarge-zarge da suke masa. Sayyidina Usmanu a lokacin ya zamo dattijo, dun ya kai shekara 84 a rayuwansa. Zanga-zanga ya yi ƙamari a garin Madina har aka kai matsayin da Sayyidina Usmanu baya iya fitowa. Sun hana shi jan sallah, su suke jan sallah a masallacinsa. Sun hana shi komai, sun kewaye gidansa. Sayyidina Ali ya zo ya same shi ya ce ka ba mu dama, waɗannan matasa da suka kewaye gidan ka ba mu dama mu yaƙe su. Sayyidina Usman ya ce a'a, in dai akan mulkinsa ne bai yadda a zubar da jinin kowa ba. Ce a yi haƙuri a rabu da su. Ya turo ‘'ya'yansa Alhassan da Alhusaini da wasu cikin matasan sahabbai suka zo suna gadin ƙofar gidansa saboda kar wani ya shiga ya masa ta'addanci. Bayan wasu kwanaki, wata rana ya sha ruwa ya yi azumi, suka tsallaka cikin gidansa suka hana shi shan ruwa, don sai da ya kwana 3 bai sha ruwa ba bayan ya yi azumi. Yana karatun Ƙur'ani da yamma, ya zo kan wata aya, wa sayakfikahumullah A daidai wannan waje suka danne shi, dattijo ɗan shekara 80, suka yanka shi. Matarsa ta kawo hannu da ta tare, suka yanke mata yatsu. Wannan shine farkon fitina da ya fara faruwa a cikin musulunci. To me dai faru? Musulmai suka ittifaki, tunda an kashe Usmanu, waye ya kamata ya zama khalifa? Aka ga ba wanda ya cancanta sai Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma waɗannan matasa da suka kashe Usmanu, su suka tashi suka je gidan Aliyu suka ce, to ai kai ya kamata ka zama khalifa, ba wanda ya kamata ya cancanci ya zamo jagoran musulmai sama da kai. Sauran sahabbai da yaƙi a farko, sauran sahabbai suka ce ka karɓa, wataƙila iya samun maslaha daga baya. Ya karɓa. So bayan ya karɓa ne kuma a nan ne ƙofan fitina ya fara buɗewa. Saboda Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar manzon Allah, ta je aikin haji, ta samu labarin ga abin da ya faru. Ta ce ita ba za ta yi mubaya ma Ali ba. Ya da a yi matasa kuna garin Madina a zo a kashe Usmanu, kuma su je su haɗu a ce a yi mubaya'a har da su? Amma mubaya'a wani mataki kuka ɗauka? Talha da Zubair suna daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah, wanda manzon Allah ya kirgo mutum 10 ya ce wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne. Daga ciki akwai Talha, akwai Zubair. Su ma suka ce ba za su yi mubaya'a ma Ali ba, Allah ya ƙara masa yadda. To duk wanda ya ƙi mubaya'a ma shugaba kuma a musulunci ya kansa ake yi. Don haka Sayyidina Ali ya iya ƙoƙari ya jawo su su gane, suka ƙi su yi mubaya'a. To ƙarshe je ya yaƙe su. A nan ne Talha ya yi shahada, Zubair ya yi shahada. Haka kuma Aisha saura kaɗan a kashe ta, Allah ya kare, aka samu dai aka kuɓutar da ita, aka dawo da ita. Shine waqatu jamalin da aka yi. Sahabbai da yawa suka rasa rayukansu a lokacin. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai Ammar bin Yasir, wanda yana daga cikin tawagar Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishara cewa waɗan tawagan da suke kan gaskiya su ne tawagan da Ammar yake cikin su. To kaga Ammar yana ɓangaren Sayyidina Ali ne, wanda yake nuna cewa Sayyidina Ali ne yake kan gaskiya, ba Talha da Zubair da Aisha ba. Me dai faru a can kuma yankin Sham, yankin da yafi ko ina tattalin arziki da ƙarfin soja na musulunci, akwai gwamna da ake ce masa Muawiya bin Abi Sufyan. Shi kuma Muawiya gwamna ne amma mai ƙarfi sosai, don kusan shi yake riƙe da wani yanki mai ƙarfi, nahiya mai ƙarfi na musulunci. Shi kuma ya ce ina, ta yaya za a yi? A lokacin an kai masa yatsun matan Usmanu, cewa fa an kashe kawunka Usmanu khalifa, sannan kuma ga ma yatsun matansa inda aka yanke, sannan har ma sun yi mubaya'a ma Ali. Sannan take ana zaune sai ga wasiƙa daga Sayyidina Ali cewa ya sauke wasu gwamnoninsa, da gaskiya har da Muawiya. So ya shawarci mutanensa ya yi mubaya'a ko kuma a'a. Ƙarshe mutanensa suka nuna cewa kar ya miƙa wuya. Ai bai kamata a miƙa wuya a yanzu ba tare da an kama waɗancan mutane an musu hukunci ba. To sai ya ce ma Sayyidina Ali shi fa ya yarda da jagorancinsa, amma ba zai yi mubaya'a yanzu ba sai an kama waɗancan mutane an musu hukunci. So wannan fa shi ya jawo matsala. Sayyidina Ali ya ga to bari ya masa irin hukuncin da ya yi ma Talha da Zubairu da Aisha, bari ya yaƙe su. To da ya tashi ya je, shi kuma Muawiya yana da ƙarfi. Aka je aka fara yaƙi, aka samu mummunan hasara. Waɗannan matasa ana tattaunawa ya da a sulhunta, suka tashi suka haɗa faɗa cikin dare, suka tashi suka je suka samu bataliyan Ali da bataliyan wane ne sunansa, Muawiya, suka far musu, suka rabu biyu, wasu suka kai hari ma waɗannan, waɗansu suka kai hari ma waɗannan. Ƙarshe da safe aka tashi da yaƙi, mummunan yaƙin da ba taɓa irinsa ba a tarihin musulunci. An kashe musulmai sama da 100,000 da wani abu a wannan yaƙi ɗin. So waɗannan masifu ya yi ta faruwa, wanda Sayyidina Ali ƙarshe ma haka ya ci gaba da rayuwa a wannan yanki na Kufa da waɗannan bayan Allah, yankin Sham kenan. Muawiya bai yi biyayya ba, shi kuma bai iya yaƙan Muawiya ba, don ana cikin tsaka da yaƙin Muawiya sai aka ba shi shawari, me dai hana a yi sulhu? Sai ya ɗaga Ƙur'ani ya ce, kai musulmi ne, ni musulmi ne, me dai hana ka zo Ƙur'ani ya mana sulhu? Sayyidina Ali sai ya yadda. Yaddan da ya yin sai ya sa su kuma tawagan Sayyidina Ali, waɗannan matasan da suka kashe Usmanu, su kuma ba sa so a yi sulhu, saboda idan aka yi sulhu aka zauna lafiya za a yi bincike, sannan da a yi haddi a kansu, da a kashe su. Don haka suka ce su ba su yarda a yi wani sulhu ba, kawai sai dai a ci gaba da yaƙi. Wannan bala'in ne fa yasa suka ware suka ce to Sayyidina Ali ma ya kafurta.
Su ne ake ce musu Khawarij. Suka bar wannan tawagar Sayyidina Ali suka koma gefe, suka ce Sayyidina Ali ai ya kafurta, suka ce ai la hukuma illa lillah, ba wani mai hukunci sai Allah, ai ta yaƙi kawai har Allah ya kawo ƙarshen al'amari. Amma maganin wani a ware mutane biyu, a Amr bin al-As da Abu Musa al-Ash'ari, su yi sulhu, su ba su yarda da wannan ba. Matsalan da Sayyidina Ali ya fuskanta kenan cikin sojojinsa. Wasu kuma daga cikin sojojinsa da ake ce musu Rafida, su kuma suka ce ai matsayinsa ma ba ma maganan wai shugaba ba ne, Allah ne ma. Nan Sayyidina Ali ya ga ai bala'in waɗannan ma ya fi bala'in waɗanda suka masa tawaye. Haka ya ringa jawo su yana musu nasiha, suna ƙi. Ƙarshe wuta ya bunka yana ƙona su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, me yasa kake ƙona? Manzo Allah ya hana hukunci da wuta. Ya ce waɗannan mutanen ina babu hukuncin da ya cancance su yanzu a duniya sama da ƙona su, saboda ya zamo izina kar wani ya ƙara ce mun Allah. Don haka Sayyidina Ali haka ya zauna ya rayu. Waɗancan Khawarij da suka koma suka zauna a gefen, sai suka dawo, sai suka yi mitin, suka ce to waɗannan masifan ya ɓarke a yankin musulmi, me dai hana waɗannan shugabanni guda uku, da Amr bin al-As a Misira, da Sayyidina Ali a Kufa, da Muawiya a Sham, me dai hana dukansu mu tura rana ɗaya lokaci ɗaya bayan sallar asubahi duka a kashe su? Aka wakilta wani ya tafi wajen Muawiya, wani ya tafi Kufa, wani ya tafi Misira. Suka yi sa'a kuma wanda ya je wajen Sayyidina Ali a ranar, Sayyidina Ali ya fito sallah, ya caccaka masa wuka sallah asubahi, ya yi sa'a ya kashe shi. Muawiya ya fito sallah asubahi, ya kai masa wukan ya cakka masa a cinya. To amma bai mutu ba, aka yi sa'a dai aka kama shi. Shi kuma Amr bin al-As a ranar sai ya makara, bai fito sallan asubahi da wuri ba, sai zamo ba shi ya ja sallah ba. Sai ya zamo wanda ya ja sallan ya bubburba masa wuka ya kashe shi. Sai ya zamo ba shi ba ne aka yi nasara, don har sun fara kabbara. Ya ce to bukatan ku bai cika ba, ba ni kuka kashe ba. Hankalinsu sai ya tashi, na aka kama su. So bayan sun kashe Sayyidina Ali, sai aka sake mubaya'a ma Alhassan ɗan Sayyidina Ali. Alhassan ana masa mubaya'a, ya ce to ‘yan uwa musulmi, menene matsalan da ya jawo yaƙi tsakanin mahaifina da kawuna Mu'awiya? Ka ce matsalan shugabanci ne. Ya ce to ni insha Allahu in dai ni ne ba za a yi da ni ba. Ku gaya wa Mu'awiya kawuna ya faɗa wajen da za mu zauna a yi sulhu. Suna zama da Mu'awiya, ya ce ya yi mubaya'a, ya yarda Mu'awiya ya zamo jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana ƙarami, wata rana mala'ika Jibril ya ce masa, wannan ɗana kan fa shi dai sulhunta rikicin da yake tsakanin musulmi guda biyu. Shikenan Allah ya taimaka, sanadiyan wannan sulhu da mubaya'a da yi ma Muawiya, sayyidina rikici sai ya kare, aka samu shugaba guda ɗaya, daular musulunci ta ci gaba, ana zaune lafiya, kowa da kowa ya zauna lafiya. Sai Muawiya ya ci gaba da kyautata ma dangin Ali da sauran musulmai gaba ɗaya, aka zauna lafiya. To amma me zai faru? ‘Yan siyasa waɗanda suke tare da Sayyidina Ali suna da makamai da Sayyidina Ali ya ba su. To yanzu kuma idan aka koma aka yi sulhu, to su fa ofisoshinsu kuma shikenan, su sun yi asara kenan, su a wani matsayi suke? Don haka suka tashi suka yi mitin, suka je suka samu Al-Husaini, shi ma jikan manzon Allah ne, kanin Al-Hassan. Suka ce sulhun fa da Al-Hassan yayi, wannan kujeran fa ba nashi ba ne, kujeran gidanku ne. Don haka bai kamata ya je kawai ba da kujera a banza ta tafi a banza kawai ba tare da shawarinka ba. Don haka mu muna baka shawari, ka fito, za mu goyi bayanka, a tashi sai mun yaƙi Mu'awiya mun dawo muku da mulkin gidanku. So wannan ne fa suka yi ta masa leta, suka zauna a ɗaki suka yi ta rubuta miliyoyin wasiƙoƙi. Shi kuma yau ya ga an kawo wasiƙa 100, gobe ya ga an kawo 150, jibi wasiƙa, ya ga wasiƙu sun yawa, ya ce kai, jama'an nan sun yawa, gaskiya dan tashi in je in same su, idan abin nan da gaske ne kawai dan yadda su mun mubaya'a kuma na tashi mu yaƙi Mu'awiya mu karɓa kalifanci. So ana cikin wannan hali ma sai Allah ya karɓa rayuwan Mu'awiya. To shi kuma Mu'awiya akwai wani abin da ya yi, Allahu alam, ijtihadi ne, duk da malamai da yawa sun ce kuskure ne, shine kafin ya rasu sai ya naɗa ɗansa a matsayin khalifa, a matsayin magaji, kamar yadda yanzu Larabawa suke yi.
Idan mutum tun yana raye dai ce to wane shine khalifa, shine wane shine menene suke ce masa, mene magaji. Idan ya rasu wane ne kawai zai yi abin nan, ba sai an zaɓi shugaba ba, ballantana ma a samu wani rikici. To Muawiya shi ya fara wannan abun, wanda ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba, ba haka Abubakar yayi ba, ba wanda ya kawo ɗansa a ciki, bai kamata da yayi haka ba. To amma duk abin da sahabban manzon Allah suka yi ba a zagin su, ba a aibanta su, sakamakon suna da wani daraja na musamman. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, shi yasa ba a aibanta su, ba a sukan su, sai dai a nema musu gafaran Allah. So a nan ne fa Sayyidina Ali ko kuma Muawiya, Allah ya kara masa yadda, bayan ya rasu sai ɗansa Yazidu bin Muawiya sai ya zama khalifa. To yana zamowa khalifa, so nan ne kuma ma sai Al-Husaini ya ƙara fusata, masu zuga shi suka ƙara ƙaimi. So Sayyidina Husaini da ya ga abu yayi yawa fa ya tashi ya ɗebi ahlul baiti, iyalan gidan manzon Allah, jikoki da ƙannansa da ƴan uwa, ya kama hanya da su zai tafi can wajen da aka kashe mahaifinsa nan, can Kufa. Da ya kama hanya zai tafi, Abdullahi ɗan Abbas ɗan uwansa ne ya fito ya tare shi da sauran manyan sahabbai, suka ce waɗannan mutanen mayaudara ne, su suka ci amanan mahaifinka. Ka zauna a garin Madina za ka fi samun aminci, duk wanda yake so ya ma mubaya'a ya taso daga can ya zo ya ma mubaya'a a nan. Kada ka yadda ka bi nasu, mayaudaran mutane ne, su suka kashe Usmanu kuma suka haɗa kai da mahaifinka kuma suka ci amanansa, kar ka biye musu. To ka san halin matashi, tunda matashi ne ɗan shekara 32. Ƙarshe dai shawarwari yayi yawa, ya tashi ya ce kawai ya riga da ya fito, ya yi niyya, kawai sai ya kama hanya. Amma gabanin ya isa sai ya tura ɗan uwansa Muslim bin Aqil. Da Muslim ya tafi ya ce ka je ka duba waɗannan mutanen da gaske suke yi ko kuma yaudara ne. Muslim yana zuwa ya ce, ya tara jama'a a Kufa ya ce Imam Husaini ne ya aiko ni, maganan wasiƙu da kuke ta tura masa cewa kuna so ku masa mubaya'a, yaya maganan yake? Sai suka ɗauke shi suka kai shi wani gida. Suna kai shi wani gida suka zauna, aka kawo masa abinci. Ashe an je an yi rufar ma hukuma ne. Aka sanar ma gwamna, shine Ubaidullahi bin Ziyad, aka gaya masa cewa fa ga wani ɗan tawaye ya zo, wai ɗan aikan Husaini ne. Don haka aka zo aka kewaye gidan aka kama shi. Hukuncin da aka fara masa shine aka nemi gidan da ya fi kowane tsayi a garin aka jefo shi, aka kashe shi. Yana rera waƙa yana ce ina ma da Imamu Husaini ya san halin da nake ciki, da ma bai zo ba. Ashe mutanen nan mayaudara ne, maciya amana ne, ƙarya suke yi. To Imamu Husaini bai samu labari ba sai da ya zo daf da Karbala da shiga Kufa, ya samu labarin ga abin da aka yi ma Muslim ɗan uwansa. So ya juya ba zai yiwu ba, ya tsaya ba zai yiwu ba. Shi kuma gwamna na Kufa sai ya turo sojoji ya ce su zo su tare Imamu Husaini kar ma ya shiga cikin gari, balantana ya raba kan mutane. Suka zo suka kewaye shi tsawon kwanaki, wasu malamai suka ce kwanaki 7 ana kewaye da shi akan ya miƙa wuya a kama shi. Imamu Husaini kuma ya ce shi ba zai miƙa wuya ma kowa ba. Su bar shi ya wuce, suka ƙi. Ya miƙa wuya, ya ƙi miƙa wuya. Ƙarshe dai bayan wasu kwanaki aka buga yaƙi, aka buga faɗa, tunda ba yawa yake da shi ba, daga shi ne sai yara mata, sai ‘'yan uwansa, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin aka kama su. A wannan lokacin aka danne su, aka yanka Imamu Husaini, aka yanka sauran mata da suke tare da shi da yara. Wanda ya jagoranci wannan fada shine Amr bin Sa'ad bin Abi Waqas, shi ma ɗan gidan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, shi ya jagoranci wannan fada. Wanda ya kashe Imamu Husaini gaba da gaba shine Shamr bin Ziljaush, shine ya kashe Imamu Husaini, wanda wannan shine sanadiyan kashe Imamu Husaini a wani waje da ake ce masa Karbala. Imamu Husaini ya yi shahada a wannan waje. Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suka kashe shi, Allah ya tsine musu. Waɗannan waɗanda suka kashe shi su ne asalin mutanen mahaifinsa. Me yasa suka kashe shi? Sun kashe shi ne Saboda neman dama suna da laifi a ƙarƙashin gwamnatin Yazid bin Muawiya, ana ganin su ‘'yan tawaye ne. To me da su faranta masa rai? Su ne jama'an Ali, su ne mutanen Kufa, ya da su burge shi? Shine su kashe ɗan tawayensa, su nuna yanzu ba sa tare da ɗan Sayyidina Ali. Wannan yasa suka kama shi suka kashe shi, saboda kawai su faranta masa rai. Lokacin da labari ya je mai Yazid bin Muawiya shugaban ƙasa cewa fa an kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Imam Husaini, Yazidu hankalinsa ya tashi, ya yi bincike su waye suka kashe shi, tunda ba lokaci bane na communication, babu waya, sai gwamna ya ɗauki mataki watakila da wata 2 ko 3 ma kafin watakila labari ya isa wajen shugaban ƙasa. A lokacin da duka yasa aka cire su, kuma yasa aka kama su. To wannan na abin da tunda an yi abu a zamaninsa, bayan da a yi ya kubuta, bayan da a yi kuma ya fita a zargi. Dole idan aka kashe mutum a gwamnatinka, dole duk yanda aka yi kai ma kana ƙarƙashin zargi. Sai dai irin yadda 'yan Shi'a suke la'antansa, duk yanzu 'yan Shi'a da Yazidu da Muawiya mahaifinsa kullum ba su da kalma da ya wuce zagi da la'anta da tsinuwa, wanda suna ganin ma zagin su halal ne ma, kai ibada ne ma suka ɗauke shi. Bayan ma su manyan sahabbai da suke zagi irin Abubakar, Umar, yanzu ranar Tasu'a da Ashura, a ranar da aka ga sun ɗauki kare sun sa mai can a wuya suna dukansa, wai shine Abubakar. A ranar da aka ga sun sa baƙin hijabi makarya suna dukanta suna ce ita ce Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Suna sukan Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda. Alhali Usmanu fa da aka yi tawaye aka kashe shi nan, ba a taɓa attajirin mutum da ya taimaki musulmi ba, kuma ba za a ƙara yi ba a duniya har abada kamar Usmanu. Shine aka dawo garin Madina ana tsananin wahalar ruwa. Me dai faru? Akwai wani rijiya da ake ce masa Bi'ir Ruman. Wannan wani Bayahude ne da yake da wani rijiyar, tafi kowane rijiya ruwa. Sai lokacin sallah sai ya kama ƙofar rijiyar sai ya rufe. Musulmai hankalinsu ya tashi, ana buƙatar na abinci na sallah, amma sai ya hana, sai ya ga dama ya buɗe. To da aka matsa fa sai ya ce to in musulman suna da zuciya su saya mana. Usmanu ya ce ya faɗa farashin rijiyar, ya ce a'a, sai dai ya sai da rabi. To a nan ne fa nawa ne kuɗin rabin, ya sa kuɗi mai yawa yadda yana ganin ba za a iya saya ba. Rijiyar da bata wuce misali 200,000 ba, ya ce miliyan 3. Ya ce kuɗin rabin rijiyar shine miliyan 3. Shikenan Sayyidina Usmanu sai ya biya kuɗin. Sai zamo rana idan yau ranar Usmanu ne, gobe ranansa ne. Sayyidina Usmanu sai ya ce to jama'a, duk wanda zai eba ruwa yau ranar eba na, idan jarka 2 zai ishe ka, ka zo ka eba jarka 4. Kowa ya eba iya bukatansa. Shi kuma wannan bai hude dama saidawa yake yi. Don haka ranan saidawansa sai ya gaba jama'a, kowa sai ya ki zuwa, dama kowa ya bar ruwa jiya. So hakan ya tayar masa da hankali har yake cewa qatalani Usmanu, Usmanu ya kashe mun kasuwanci. Kawai Usmanu ka zo ma ka sayi sauran ranan kawai. Sayyidina Usmanu kuma ya ce to ni ko bana bukata. Ya matsa masa, ƙarshe dai Usmanu ya siya a walakance. So wannan sannan akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama aka shiga wani hali na fari da yunwa. Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, ya tura kasuwa Sham, ya sa aka saro abinci. Da aka saro abinci aka kawo garin Madina, manyan 'yan kasuwa suka yi ta zuwa suna tambaya nawa ne farashin, nawa ne farashin. Usmanu ya ce wani ya taya, wani ya taya, wani ya taya sama da naka, har aka je kan mutumin da ya fi kowa sayan abinci da daraja. Mutumin ya zo ya taya da daraja. Usmanu ya ce a'a, wani ya riga ka. Ya ce wa ya taya haka sama da ni? Ya ce Allah. Sayyidina Usmanu ya sa aka raba wannan abincin, manja da shinkafa da duk abin da ake amfani da shi, ya sa aka raba wa sauran al'ummar musulmi. So muhallin shahid a nan shine sahabban manzo Allah suna da wani matsayin da sun wuce wani ya zage su ko da sun saba wa Allah. Shi yasa mai risala yake cewa wal kaffu amma shajara bainahum, muna kame bakin mu game da abin da ya faru tsakanin sahabbai, kar muna zagin su, kar muna sukan su. Abin da ya faru tsakanin su ya riga da ya wuce, Allah ba zai tambaye ka akai ba. Don haka wannan shine abin da ya faru da Imam Husaini, kuma waɗancan mutane su ne suka kashe shi. To wannan ranar ne 'yan Shi'a suka mai da shi ranar baƙin ciki, sai su sa baƙaƙen kaya suna zaga gari, yau saura kwana 2 kenan.
Za su sa baƙaƙen kaya Tasu'a da Ashura kenan, su yi ta zaga gari suna kuka, suna dukan jikinsu, suna zagin sahabban manzon Allah, suna la'antansu, suna cin mutuncinsu. So wannan shine abin da suke yi. Sai aka samu wasu jahilai cikin ahlus sunna, su kuma sai suka ce, to tunda haka ne, idan ranan ya zago mu kuma muna cika ciki. A ranan sai a dafa abinci, a ci a ƙoshi, a yi ɗinki sabo, a yalwata wa iyalai. Har aka yi ta kawo hadisai na ƙarya cewa duk wanda bai yalwata wa iyalinsa ba a ranan akwai azaba, kuma wanda ya yalwata wa iyalansa ranan za a ba shi lada sama da ko Allah zai buɗa masa na shekara guda, da wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba. Sai ana ta nuna falalan cika ciki, wanda yawanci duk wanda ya san shekarun baya haka yawanci ana yi, musamman ƙauyuka ma har yanzu suna yi. Amma wannan cika cikin shi ma bidi'a ne, baya da asali a musulunci, kamar murnan kashe Imamu Husaini ne. Wanda yake haka kamar shi ma maƙiyi ne na Imamu Husaini. Haka kuma su ma 'yan Shi'a da suke nuna baƙin ciki, wanda ya kamata in baƙin ciki ne a nuna masa baƙin cikin mutuwansa wane ne? Shine manzon Allah. Imamu Husaini ya samu daraja ne sakamakon kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya kamata a yi baƙin cikin mutuwansa, amma musulunci bai shar'anta ba. Sannan baban Sayyidina Ali, baban Husaini Sayyidina Ali ya fi Husaini daraja. So me yasa shi ma kashe shi aka yi, kuma sallah ne je? Shi Imamu Husaini ma an kashe shi ne a waje ne na siyasa, maganar mulki ake yi. Amma Sayyidina Ali fa sallah yake, wasu malaman ma suka ce yana kiran sallah ne aka caccaka masa wuka. Amma yan Shi'a ba sa murnan kashe shi. Shi ma dan uwansa Alhassan ba sa murnan, ba sa bakin cikin kashe shi, kuma shi ma kashe shi aka yi da guba. Wata mata ne, matarsa ne ta poison ɗinsa. Me yasa ba su yi bakin cikin kashe shi ba sai iya Imam Husaini? To sai aka fahimci cewa kawai shi siyasa ne da makirci, ba wai ahlul baitin suke so ba, a'a, kawai rudu da hayaniya suke so su kawo a musulunci. Don haka abin da ya tabbata, ƴan uwa, a gurguje shine idan wannan rana ya zo, ka azumci ranan 10 ga watan Almuharram. Yau saura kwana 2 kenan insha Allah, gobe ranan 9, jibi ranan 10. To inda hali, manzon Allah ya ce kai ranan 9, kai ranan 10. Har ma manzon Allah ya ce saumu yawmu Ashura yukaffiru sanal madiya, yana kankare zunubin shekara guda da ya wuce. Don haka idan Allah ya baka dama, ka azumci ranan 10 da ranan 9 da ranan 10. Idan baka samu dama ba, to wanda ya kamata ka azumta shine ranan 10. Duk manzon Allah ya yi ranan 10, ya ce ranan 9 idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa dan yi ranan 9 da ranan 10. Don haka idan ka samu dama, ka azumci ranan 9 da ranan 10. Ba wani biki da ake yi, ba wani abinci da ake dafawa, ba murna da ake yi, ba bakin ciki da ake yi. A azumin ka kawai da kai kamar yadda ake azumi na nafila. To wannan shine a taƙaice abin da ya kamata kowane musulmi ya yi. Bai kamata ka shiga cikin masu bakin ciki ba, bai kamata ka shiga cikin masu cika ciki na murna ba. Baran manta ba, muna yara har abinci ake dafawa, a nemo nama a saka, a yi sabon kaya a sa saboda wai ranan cika ciki. Ashe ba mu ma sani ba, ana murnan kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To wannan a taƙaice kenan abubuwan da ya faru. Abubuwan da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.